Albishirinku, domin gwamnatin Najeriya ta ci alwashin za ta gina wa duk wani ɗan Najeriya gidan kara ya samu wajen zama. Ko in ce gidan bambu kamar yadda kuke gani a saman nan. Har yanzu dai farin ciki ya buɗaɗe zuciyar 'yan Najeriya da jin wannan labari. Tare ɓata lokaci ba, gwamnatin Najeriya ta yi haɗaka da Ministry of Innovation, Science and Technology domin a kawo ƙarshen matsalar gidajen haya da kuma gidajen zama a Najeriya baki. Duba da yanayin da ake fama da shi a Najeriya, kuɗin haya ya yi tsada, masu albashin 30,000 ko 50,000 ba su iya biyan kuɗin haya ba. Ba ma haka ba, samun gidan hayan ma yana wahala. Shine fa gwamnatin Najeriya ta fito da wannan tsarin na cewa fa za ta ɗauki nauyin gina gidajen karan bambu a duka jihohin da muke da su a Najeriya. Za ta gina waɗannan gidaje a falala, a wadata, a ko'ina. Sannan ta raba shi ga talakawa masu ƙarancin albashi da masu ƙarancin kuɗi. Kai kuma idan an gina gida an danƙa maka, kai kuma sai kana biyan gwamnatin tarayya da kaɗan kaɗan kafin wani lokaci ya zama naka gidan. Gidan bambu ɗin da ake magana fa, ana style ɗin gida da shi kala daban-daban. Wannan da bambu aka gina shi, wannan da bambu aka gina shi, haka zalika wannan ma gidan bene ne amma da bambu ɗin aka gina shi. Shi karan bambu ɗin ba wai karan dawa ko na masara ba ne mara ƙwarin. Duk wanda ya san gora, wannan abin da ake dukan barayi da ita da daddare, ko kuma wanda 'yan daba suke da ita, wannan mai ƙwarin, to kusan makamancin shi ne. Shi ma bambu ɗin bishiya ce daban wanda take da ƙwari sosai. Taƙaice muku, sun daina amfani da katako wajen buga concrete in za a ginin bene, da karan bambu ake amfani saboda ƙwarin shi. Wal duba da cewa fa a Najeriya a halin yanzu fa siminti yana tsada, ka ɗauko lebura ka biya shi kuɗi, ga kuɗin wannan meye wace tsiya wani arziki fa, wasu mutane 'yan Najeriya suna maraba da wannan tsarin. Kuma bugu da ƙari environmental friendly, ba ruwanka da gurɓata muhalli. Kuma duk abin da aka sa a gidan siminti fa da aka yi da bulan siminti ba aka sa a gidan bambu, amma ban da hura wutar ice. Domin ɗaya daga cikin matsalar shine fa idan gobara ta tashi kamawa fa sai kowa ya ji a jikin shi. Amma ba abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku dangane da wannan gidan da za a yi na kara a raba talakawan Najeriya? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na gaya muku, suna ganin cewa fa me zai hana gwamnatin tarayya ta gina mutane gidan siminti da aka saba da shi ta raba wa mutane ta ba kowa? Wasu kuma suna ganin da cewa a'a, kai da za a baka abu a maka wannan ci gaba ya kamata ya kai murna. Kuma wasu suna ganin da cewa ai gwamnatin Najeriya ba matsa ta aka yi ba, ganin cewa 'yan Najeriya suna cin wahala, kuma kowa ya sani yanzu a biranen Najeriya akwai matsalar wutar lantarki, akwai matsalar kai kuɗin haya, gashi landlord ɗin tsuga kuɗi gida, sai ka ji an ce kana ɗaga, sai ka ji an ce maka miliyan 1 duk wata, duk shekara kai, sai ka gida ɗakuna nawa ne dududu. Gidan da a shekarun baya sai bai fi ka biya 200,000, 300,000 ba, amma sai a ce maka miliyan 1 yanzu. Ɗalibai da suke makaranta, komai ya tsefe, ya tsada abin da ya danganci gini. Idan kana so ka tabbatar da tsada abu, ka tambayi duk wanda yake harkar gini da kayan siminti ba. To hakan ne yasa mutane suka cewa fa gaskiya wannan abu ne mai kyau da gwamnatin tarayya take shirin yi fa, a daina amfani da siminti, a rage ko tsadar siminti za ta sauko, sannan a dinga amfani da gidajen karan bambu. Kuma karan bambu yana da ƙwari, kowa ya sani. Kuma kamar yadda na gaya muku wasu cewa karan bambu fa kara ne nan, kamar yadda na gaya muku kara ne nan, yana da in gobara ta kama ya kama da wuta ko kuma abu makamancin haka fa ko ina zai kama. Kuma sannan dai wasu ma har yanzu sun kasa karɓar lamarin fa, amma fa ana amfani da shi ko a kusan a Turai ma ana amfani da wannan ginin karan bambu ɗin. Da haka ku gaya mu ra'ayinku a comment section. Allah ya sa mu dace.